A yau ne fa Iran ta gaya ma shugaban ƙasar Amerika maganan da ba lallai ya iya bacci ba. Ta rikita mai hanjin cikinsa gaba ɗaya. Mu karanta tare da ku. Suke cewa, kar ka manta, mu ne muka kawo ƙarshen Roman. Wa'inda ba san su wane ne ba, Roman Empire su ne zamanin suka riƙe kuɗi, mulki, su ne masu faɗa aji, suke juya ƙasan da duk suka ga dama, suke juya duniya gaba ɗaya. Amma da su fara yaƙi da ƙasar Iran, sai da Iran ta yi weakening ɗinsu gaba ɗayansu kamar ba su a duniya. Kai ya sanna Roman kai to wallahi sun ɗau alƙawari, su ce kamar da Roman Empire ta ruguje ko haka American Empire yanzu haka, tunda su shiga yaƙi da su ko sai sun kawo ƙarshen su a doron duniyan nan. Jama'a, ku ce amin, kuma ku sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a. Tana nan tana ragargaza, ragargaza take, ko jin ba ta yi, kawai ta rufe idanta, summun bukumun, ba ta ji ba ta gani. Alaji Allah ya samu dace.
Ɗazun nan Jamhuriyar Musulunci ta nasarar halakar da sojin Amurka sama da 500 da wani abu a wani guri da suka ɓoye a ƙasar Saudiya, suna tunanin ba a ganin su, bayan rikita musu lissafi da aka yi na rusa dukkan sansanoninsu da ke Gabas Tsakiya. Gidajen jaridun Yahudawa ba su faɗa muku ba. Jamhuriyar Musulunci ta ɓaro wasu jiragen Amurka wanda ake kiransu F-16, jiragen Amurka da ake kiransu jirage masu layar zana, masu ƙarfin technology, wanda ake cewa babu wani makami da ya isa baro su, wato jirgin F-36 da kuma jirgin B-2 Stealth Bomber. Su ma Jamhuriyar Musulunci ta kado su, sun faɗo ƙasa sun tarwatse. Gidajen jaridun Yahudawa ba su faɗa muku ba. Da kansa Trump yake faɗa cewa ƙarfe 1n dare aka kira shi, ake bashi labarin cewa babban jirgin su, wato aircraft na USS F Gerald, Jamhuriyar Musulunci ta farmake shi da wasu manyan-manyan mai bangarori har 17, inda yanzu haka shi wannan jirgi ba zai iya motsin komai ba, wanda yasa dole Trump ya bada umarnin a dawo da shi Amurka domin a gyara shi. Shi ma wannan gidajen jaridu ba su faɗa muku ba. Da Jamhuriyar Musulunci ta bada sanarwar cewa ta yi wani gagarumin kame din ta halakar da wasu manyan-manyan jiragen Amurka guda shida, su ma duk a cikin wannan teku ta Gulf. Shi ma gidajen jaridu ba su faɗa muku ba. Da Jamhuriyar Musulunci na kan nasara kuma tana ci gaba nasara. Jama'a, a dinga yin sharing irin waɗannan bidiyoyi domin sauran al'umma su dinga gani suna yin addu'a, kuma a dinga yin following ɗinmu domin ƙarfafa mana gwiwa.
Gagarumin zanga-zanga ya ɓarke a ƙasar Amurka a kan ƙin jinin yaƙi da shugaba Trump yake yi na Amurka. Wato sun sa ma zanga-zangan cewa "No Kings Protest". Wato shugaba Trump yana mulkan mutanen Amurka tamkar wani sarki ko mulkin mallaka. Sannan ita ma a ƙasar Isra'ila zanga-zanga ya ɓarke a biranen Tel Aviv da Haifa da Jerusalem a kan gajiya da yaƙin da mutanen ƙasar Isra'ila suka yi. Wato a daidai lokacin da ƙasashen Amurka da Isra'ila ke kira a yi juyin juya hali ko a ƙwace mulki, a fito zanga-zanga a ƙasar Iran, su kuma mutanen ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila sun fito ma shugabanninsu zanga-zanga, kuma har yau ba mutum ɗaya da ya fito zanga-zanga a ƙasar Iran. Wato kafan yaɗa labarai ta CNN, Al Jazeera, CNBC, kai kafofi na duniya sun rubuta wannan bayanin, wanda ita a ƙasar Isra'ila ma akwai doka na an hana taruwan mutum sama da 50. To ana zanga-zanga, ana ta kame, ko mutane na fitowa zanga-zanga duk da ruwan bama-bamai na ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Amurka, mutane na nuna fushinsu da irin tsare-tsaren shugaban Amurka na danniya da suke cewa na zalunci, na ƙarfa-ƙarfa, na yaƙi da ba sa so kwata-kwata. Sun nuna fushinsu a fili. Wato ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shiwa, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wannan ma kawai ya ishi ɗan adam a yanayin da ake ciki. Ga inda ake maganan cewa ana son a yi zanga-zanga, sai kuma ba su fito ba, sai inda ba a tunani nan suka fito zanga-zanga. Na gode, sai mu haɗa an jima, za mu ci gaba da kawo muku updates akan abubuwan da ke faruwa insha Allah. Kafan mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci. Mu zaman lafiya muke so a koda yaushe. Mu huta lafiya.